Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta kusa kammala siyan ɗan wasan Najeriya Samuel Chukwueze daga Villarreal bayan kammala yarjejeniyar da za ta kawo da Noah Okafor zuwa AC Milan daga Salzburg. An rawaito cewa yanzu haka Chukwueze a shirye yake tsallaka zuwa filin wasa na San Siro bayan wata sabuwar tattaunawa tsakanin mahukunta Milan da takwarorinsu na Villarreal. An sami labarin cewa an kusa cimma yarjejeniya kan Euro miliyan 25 a matsayin ƙayyadadden kuɗin da za a biya da kuma ƙari da za su kai Euro miliyan 28 gaba ɗaya, kuma an riga an shirya wa ɗan wasan kwantiragin shekara 5. Bayanan ƙarshe ne kawai suka rage, amma ana sa ran za a iya kammala cinikin a ƙarshen makon nan. Daga ɓangaren cinikayyar 'yan wasa kuwa, ɗan wasa Harry Kane mai shekara 29 ba zai sanya hannu kan sabuwar kwantiragi da Tottenham ba, sannan zai iya komawa Bayern Munich. Shi kuwa ɗan wasan Netherlands Danjuma mai shekara 26 ya shirya komawa Everton a matsayin aro daga Villarreal. Ita ma Aston Villa ta amince da yarjejeniyar Bayer Leverkusen kan Moussa Diaby na Faransa mai shekaru 24. Tottenham ta gano cewa za ta iya maye gurbin ɗan wasan Denmark Pierre Emile mai shekaru 27, wanda kuma yake tattaunawa kan komawa Atletico Madrid, da ɗan wasan tsakiyar Aston Villa Douglas Luiz da kuma ɗan wasan tsakiyar Ingila Conor Gallagher. West Ham ta kusa samun nasara a rige-rigen da ake yi kan ɗan wasan Manchester City Carlos Borges, wanda Borussia Dortmund da Eintracht Frankfurt ke son ɗauka bayan da ta sami tayi kan fam miliyan 14. Manchester City na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Lyon Bradley Barcola mai shekara 20 a matsayin wanda zai maye gurbin Riyad Mahrez. Ita kuwa Paris Saint-Germain na sa ido kan ɗan wasan Barcelona. Manchester United a shirye take ta miƙa tayin farko ga Atalanta kan ɗan wasan Denmark Rasmus Højlund mai shekara 20, wanda PSG ke son ɗauka. Ɗan gaban Bayern Munich ɗan ƙasar Senegal Sadio Mane mai shekara 31 ya amince da yarjejeniyar komawa Al Nassr. An yi wa mai horar da ƙungiyar Fulham ɗan ƙasar Portugal Marco Silva mai shekaru 46 tayin fam miliyan 40 kan yarjejeniyar shekara 2 domin zama kocin ƙungiyar Al Ahly. Ita ma ƙungiyar ta Al Ahly na harin ɗan wasan tsakiyar Arsenal ɗan ƙasar Ghana Thomas Partey mai shekara 30.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.